Ga boka nan, wato dogon kyallu, a dogon kyallu yana ɗaure hannu, wanda ga rogen nan ya zo kusa da shi ya tsaya yana kallon wannan ɗauri da yake yi. Wato boka kenan dogon kyallu za su buga damar shi da Sarki Alƙanin Bello a yanzu in Allah ya yarda. Saboda haka wannan ɗauri da boka yake yi gashi nan yana yi, amma ga rogen nan ya zura ido yana kallon wannan ɗauri da boka yake, har ƙara leƙowa yake. Kai giduga giduga motar yaƙi, Ali na Bello, sarki Ali na Bello. Ta gashi nan yana ɗaure hannunsa, wanda baban gida shi ma yana kusa da shi, ƙwace ɗan gurma da yana kallo yadda Ali ke ɗaure hannunsa a wannan lokaci. Saboda haka Ali Kanin Bello gashi nan yana ɗaure hannu, wanda za su fafata wannan dambe da shi da wato dogon kyallo. Wannan dambe dai sai an tashi, wallahi kowa mai iya faɗuwa ne. Saboda haka ku biyo mu saboda kallon wannan wasa. Gashi nan roge yana warware masa. To gashi nan dai kamar yadda kuke kallo. To ga Ali ga dogon kyalli nan fa. To dogon kyalli kenan sosai duka.
Wasu jawoyi.
To masu kallon mu dai gashi nan dai kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, ga dai damban nan fa za a taka tsakanin Sarki Alƙanin Bello da Sarki Dogon Kyallo. To ga ɓangaren gurma da nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, ga dai al'umma nan iya ganin ku masu kallon mu. Kuna dai tare da Musbahu Kano YouTube yake kawo muku. Muna ƙara gaya muku muna sai da maganin sanyi da basir da shaddodi da takalma. Kada ku bari a baku labari wayanda suke shan wannan magani namu, in Allah da maganin mu ya isa ƙasar Senegal. Wato dama akwai shi a Libya, akwai shi a Ghana. Insha Allah rabi duka fans ɗin wanda suke cikin wannan gari za su iya bibiyan mu ko su kira mu mu turo musu lambar waya da za su kirawo su karɓi wannan magani in Allah da. Kuma wannan ƙara gaya muku, idan basir ya yi wa mutum a tsoro, in Allah da akwai magani da ake bada sadaka ake bayarwa. Wannan magani da ake bada sadaka ake bayarwa, turare za ka yi da shi kai hayaki. Sannan akwai kuma shi kuma na ₦1,500, wanda shi ma ɗauke za ka yi da shi, shi ma wanda za ka sa shi a gurin da tsiron yake. In Allah da kai mana magana za mu turo ma da shi duk garin da kake, in Allah da kuma za ka ji daɗi da ikon Allah. Ka san Allah shi ke yi. To ga dai Alƙalin Bello na shi ma wanda a yanzu da kuke kallo. To masu kallon mu, insha Allah rabi ga dai a Sarki Dogon Kyalle nan yana kewayawa a cikin fili, ga kuma Alƙanin Bello shi ma. To ga shi nan shi ma ya ji ya faɗa gabansa. To Alƙanin Bello.
Jamus ba ta gasa sarki mai tuta biyu daga hannunka.
To Alƙanin Bello shi ma sarki mai tuta biyu ga shi nan ya ɗaga hannu.
Madaki ga wurin zuwa babu sani. Wala hawla quwwata illa billahi al-azim. A wani fabulous ga wurin zuwa babu sani. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Rabo ta ci, rabo ya ci, na gwamnati ya yi tagumi lokacin da ake kisa na gwamnati na ce muku ku hana ku hanawa. La ilaha illallah. La Allah. Subhanallah.
To ga Sarki Alƙanin Bello na ya karɓi kuɗi a cikin kuɗinsa, ba mu san wa zai bawa ba. Ya karɓi kuɗi ya yi kiran Abdulrazak Iwola.
Abokinsa.
Ya kira Ebola. Ya ce ga hinan.
Ya ba Abdulrazak Ebola abokinsa kuɗi, Ali Kanin Bello. Shi ma Dogon Kyallu ga shi can ya karɓa.
Na gaya muku kudawa, in za ku gina mugunta ku gina shi gajere. Wallahi tana yawa ku za ku fada. La ilaha illa na na fada na fada sai mun fada. La uban nan kai. La ilaha Musa Musa. Femi. Na ce maka. La uban nan kai.
To shi ma gashi, shi ma Dogon Kyallo ya karɓo, shi ma ya ba wa Abdulrazak Ebola wannan kuɗi da kuma ke kallo duk sun ba wa Abdulrazak Ebola kuɗi kowa. To.
La ilaha illallah.
To gashi nan dai, gashi nan yana gaya musu babu faɗa.
La uban nan kai. Musa. Musa.
Shi kenan, wayo wayo, ciniki ya riga ya faɗa. Ga dai nan tsakanin Ali Kanin Bello a giduga motar yaƙi da shi da Dogon Kyallo. Wallahi ga dai dan bannan, ga dan bannan, ga dan bannan, ga dan bannan, ga dai dan bannan fa. Ali ga yana sanda, yana so ya ci kume shi. Ga shi nan Ali na sanda, Ali na sanda, Ali na sanda, so yake ya dunkas. Ga shi nan dai an ce a koma tsakiya. Gashi nan dai wannan dambe masu kallon mu komai zai iya faruwa. Gashi nan dai Ali Kanin Bello sanda yake, wallahi sai yake ci kuma yayi Dogon Kyallo. Gashi nan dai yana sanda yana biyo Dogon Kyallo, Dogon Kyallo shi kuma yana ankara da shi. Gashi nan dai, gashi nan, gashi nan dai, wallahi ga dai nan to gursun da gursun, ga dai nan masu kallon mu, komai zai iya faruwa ba. Musu bawo Kano yake kawo gonar dambe. Gashi nan dai Dogon Kyallo, Dogon Kyallo, Dogon Kyallo shine mai jan hula. Alƙalin Bello girga motar yaƙi so yake tafke shi. Billahi lazi, gashi nan yana sanda, Alƙalin Bello lallabawa yake. Gashi nan dai shi ma jira yake ya taso. To gashi nan dai, ga dai nan sai dai Allah ya kiyaye. Wani yana tafka, Ali zai tafkas, gashi nan zai tafkas, ga nan so ke rungume shi lugubi tashi, amma ya ƙi yadda. Gashi nan dai to
Ya sa dogon kari.
Ta.
Ya ta ko'ina.
Ga dai nan gashi nan dai.
Sarki ya tare.
To gashi nan dai kewaye kewaye ake. Gashi nan dai, gashi nan dai.
Muhammadu Rasulullah. Ibola. A gyara mana bayani Ibola. Ibola. Gyara bayan mana, gyara bayan nan.
Ga dai nan banna, kowa sai yake kowa ya taso.
La ilaha illallah.
Kowa yana jiran kowa ya taso, har yanzu babu wanda ya buga fa.
Wannan kai. Sarki. Wani ganin Bello. Ya sa dogon kari. Ya tare ko'ina. Dogon kyalli na wurgawa.
Ga dai nan banna, gashi nan dai.
La ilaha illallah.
Ga dai nan banna.
Na jore ya fara bashi da sarki.
Ga dai nan banna. Gashi nan dai, ga dai nan banna.
La ilaha illallah. Musa.
Ga dai nan banna, gashi nan dai kewaye kewaye suke samu muke yi mu ma kanmu na.
La ilaha illallah.
Ta gashi nan dai a sha ruwa, babu wanda ya buga.
Sai za ku sa manyan kuɗi aljihu har yanzu ba nausa ba.
To gashi nan an ƙara komawa turmi na biyu. Wannan dambe an ce zero tun da babu wanda ya buga a turmi na farko. To gashi nan dai ni ba ga nan Dogon Kyalli ya fara kai fa hari. Wallahi Dogon Kyalli ya fara kai hari guda ɗaya wanda Alƙalin Bello. Gashi nan dai, ga dai dan wannan, ga dan wannan, ga dai dan wannan, ga dai dan wannan, ga dan wannan ya ƙara kawo alfa hari. Gashi nan dai, ayya, gashi nan Ali ya rungume shi ba, billahi lazi Ali ya ciko shi. Ga nan Ali ya fara fa, ga nan Ali ya rungume shi ba, sai dai Allah ya kiyaye. Ga nan Ali wallahi ya rige Dogon Kyallo, wanda Dogon Kyallo ya riga ya dafa a wannan Ali ya rungumas. Wallahi nake gaya ma, gashi nan dai wannan dambe wanda Ali ya rungumas, gashi nan dai wannan dambe Yadda aka riga aka yi shi. To Dogon Kyalle ya dafa wanda Ali Kanin Bello ya riga. Ta Dogon Kyalle gashi nan ya tsaya yana mamaki. Ta gashi nan dai. Ta Ali ya lugubi ta shi ya sake shi. Dan ba ne dai gashi nan Dogon Kyalle na daga hannu wanda Ali ya lugubi ta shi ya sake shi kenan za a ce. Amma da kuma Dogon Kyalle Allah ba ya sa shi ma ya zura Ali sai Allah kiyaye. Za a ga mutum yana rawa kamar disco, to Allah kiyaye. To ga dai a Gurma da ɗan ƙasa nan yana ɗaure hannu wanda za su taka dambar shi da Bahagon Ramadan. To wannan dai dambe kamar yadda kuke kallo dai sai an zo an gama wannan wasa ne tukunna Gurma da ɗan ƙasa ke. To ga Bahagon Ramadan nan wanda kuke kallo a yanzu shi ma wanda za su taka wannan dambar shi da Gurma da ɗan ƙasa. Saboda haka ku biyo mu don kallon wannan wasa. Dan daga nan. To masu kallon mu dai a wannan lokaci kamar yadda kuke kallo ga inda al'umma suka cika akan wannan dambe na Dogon Kyallo da shi da Ali Kanin Bello wanda za a fafata wannan dambe ba da daɗewa ba idan Allah kai mu damben ₦200,000. Saboda haka ga al'umma nan sun cika a cikin gidan wannan wasa na jami'ar dambe da ke jihar Kano. Saboda haka ku biyo mu saboda kallon wannan wasa da za a fafata. Ni da dai naku Musbahu Kano Ito, kuna tare da ni nake kawo muku wannan wasanni. Ina ke hasko muku al'umma kamar yadda suke dandazo a cikin wannan gida da su da 'yan dambe. Kuma bayan haka ina ƙara gaya muku dai muna sai da maganin sanyi da maganin basir da maganin sanyi. Duk wanda yake so ko na ulsa insha Allah rabbi ya mana magana za mu kawo masa duk inda yake. Wallahi ka ku bari a baku labari wannan magani namu kun ji muna yawan damu ku da talla ko to ku daure ku jarraba. Wanda suke jarraba sun sha sun ji sun sanya wannan magani namu yake. Wanda suke Saudiya sun sha, wanda suke Libya sun sha, wanda suke wato Ghana sun sha, ga kuma can ya tafi wato a wato garin ƙasar Senegal. Senegal ma maganin mu ina sha ran Allah da yanzu aka yada za a ƙasar Senegal. Mutanen da suke Senegal za su iya kiran mu mu turo musu lambar Senegal su samu wannan magani namu a can. To masu kallon mu ga ɗaya ɓangaren Jamus kamar yadda kuke kallo a wayannan lokaci. Kai ƙasa mana kai da Allah ba ka so. Gashi nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci al'umma gashi nan sun cika a cikin wannan gidan dambe. Ya gashi nan dai ba kowa ba kowa. To ga Jamus nan kamar yadda kake kallo a wannan lokaci.
Baban gida, baban gida.
Wannan ma samu kwari yayi. Samu kwari wannan.
Sai yaron mamma. Kai ma ga 3,000. Sai ka kai ma kayo ne. Yawa nan wudin. Ga 1,000 a cigaba da ƙoƙari. A cigaba da ƙoƙari. Ɗan mutanen Kurna daga hannunka.
Wannan damban yara ne, amma babban damban a yau.
mutanen Katsina Daga hannunka.
Ga wannan damban an daɗe ana son shi a damban nan.
Ga dai wannan dambe.
Yau kuma ta faru. An sa kuɗaɗe domin a yi wannan.
Kun fi ƙaunar Kaduna da Kano.
Saboda haka
Kun fi ƙaunar Kaduna da Kano. To duk ɗan rijiyar lemo, duk ɗan rijiyar lemo, inda yana ƙaunar rijiyar lemo, ya taɓa mana. Gurma da ɗan ƙasa daga hannunka. Yawwa, mun cinye, wallahi mun cinye, wallahi mun cinye.
To.
Yau ba haƙura mana tabbas kashin ka hannu.
To ga damban nan fa.
To ga dai mana riga an taka. Masu kallon mu kamar yadda kuke kallo Gurma da ɗan ƙasa da shi da Bahagon Ramadan. La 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 la, an fara wato samun Gurma da ɗan ƙasa. Wannan dai dambo wallahi dambo ne mai kyau. Gurma da ɗan ƙasa da shi da Bahagon Ramadan, da shi da Bahagon Ramadan. Bahagon Ramadan shine mai wando ruwan bulu daga ɓangaren wato daga ɓangaren Jamus. Shi kuma wato Gurma ɗan ƙasa shine mai bakin wando kamar yadda kuke kallo. Ga dai damban nan, ga damban nan. Ayya, an fa samu Gurma da ɗan ƙasa. Wannan dai dambe, wannan dai dambe gashi nan ana yin sa kamar yadda kuke kallo. Yara ne matasa masu tasowa A wannan lokaci. Saboda haka inda kuna biye da mu, in Allah da za mu ringa kawo muku wannan wasanni kamar yadda kuke kallo, da na yara da na manya matasa a wannan lokaci. Ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo. Gurma da ɗan ƙasa, yaron nan shine da shi da wato Bagon Ramadan. Bagon Ramadan dai shine mai wando wato blue daga ɓangaren Jamus. Gurma da ɗan ƙasa shine mai bakin wando daga ɓangaren Gurmada, shine wato mai kara a cikin ajiyu wacce ta kwaran yau bata faɗo ba, shine mai kaftin a jikin hannu, wato Gurma da ɗan ƙasa kenan. Gashi nan dai da alama a wannan dambe Gurma da ɗan ƙasa ya canza salon dambe a tsakanin da shi da Bagon Ramadan. To wannan dambe dai a da, kamar yadda Gurma ɗan ƙasa yake faɗa, an hana shi kama Bagon Ramadan saboda ƙarfinsa bai kawo ba, amma yanzu dama da bakinsa ya ce za a yi wannan dambe, wato wanda labari ya ce ba kisa ba ne ba, ya ce tura ne, in ji labari. Labari ya ce tura ne wannan dambe da shi da Bagon Ramadan. Gashi nan dai, ga dai damben nan an ƙara komawa, Bagon Ramadan da shi da Gurma da ɗan ƙasa. Ta gashi nan dai, gashi nan dai, ga dai damben nan. Ayya, anya dai yau Gurma da ɗan ƙasa fa yana ɗaukan makamai a halin Bagon Ramadan, saboda wannan dambe yara ne masu tasowa, kowanne a ɓangaren sa yana nuna cewa wayansa an ce aje a sha ruwa a dawo. Thomas kallon mu, ga dai damben nan an koma turmi na biyu kamar yadda kuke kallo. Musbahu Kano YouTube kuke tare da shi yake kawo muku, har ya kawo muku wannan dambe. Saboda haka komai zai iya faruwa a wannan dambe. Gashi nan dai, ga dai damben nan, ga dai damben nan, ga damben nan masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Gashi nan dai, ga dai damben nan, ga dai damben nan, ga dai damben nan, ga damben nan, ga dai damben nan masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ayya, gashi nan dai, ga dai damben nan. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan, ga dai damben nan masu kallon mu. Musbahu Kano yake kawo muku wannan dambe.
Wannan ta baya tashi ne. Wasu wancan nasa baya tashi. Ya taso mana. La ilaha illallah. Wai ce ku ƙarya ne. Gaishe ka.
Ga dai damben nan.
Wai Allah. Kun yi minti da rabi. Sauran minti da rabi. La ilaha illallah. Wai ni kana. Sun ba haƙuri ba ya kare ba. Sai ya kare wallahi.
Ga dai damben nan ba Gurma da ɗan ƙasa.
Wannan kai. Baban malam ya ce a turmi na biyu zai faɗi. Shi ba a cewa a minti 5. La ilaha illallah. Kun yi wasa a banza. Kun yi wasa a baya.
Ga dai damben nan.
Haka ne na ƙasa. Ai shi ba lissafi. La ilaha illallah. Sauran ku.
Gashi nan fa ya takure Gurma da ɗan ƙasa fa a gindin buhu fa. Komai zai iya faruwa ba. Eh, ga nan fa, ga dai damben nan masu kallon mu. Ga dai damben nan. Gashi nan dai.
La ilaha illallah. Sauran ku.
Ayya, ya ƙara samun Gurma da ɗan ƙasa ba. Gashi nan dai.
Wani Allah.
Ayya, gashi nan dai. Ga dai damben nan fa. Ga dai damben nan. To.
Sai kun yi ture. Sauran ku. Rabin minti. La ilaha illallah.
Ga dai damben nan.
Wai Allah. Ɗaya da wasu yawa suka banza. Sun yawa suka banza. Sun yawa suka banza.
Ga dai damben nan.
Illallah. Sauran ku. Sakan 15.
Ga dai damben nan.
Illallah. Na gidan boss.
Wannan da ya kusa karewa fa.
Na gidan boss ne da kai. La ilaha illallah.
Ga dai damben nan.
Sakan 10. Kula uban na kai. La ilaha illallah. Bige mishi da kasa. Bige mishi. Bige mishi da kasa. La ilaha illallah.
Gaba.
Ba jama'a masu kallon mu.
A nawa za ka fara ɗauko wallahi.
A to a wannan ba naki ba ne?
Wallahi nawa za ka fara ɗauko.
A bari To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, muna muku Gaya ƙara gaya muku an ka riguna latest latest sababbi masu kyau.
Dan tsoron sa nake. Ga mai Takwasara.
Ga fa Dogo Mai Takwasara, dogon dinga, kun ga rigarsa.
Dogon dinga.
Idan kana so da hula,
Tsohon sarkin Allah ya da kuma zai dawo sabon sarki.
Idan kana so da hula ₦9,500, in ba hula riga ₦7,000. JC ne mai kyau da ka shekarar shekaru kana amfani da shi in Allah ya so ya da.
Kwari. Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne.
To kun ga ga ta Dogo Mai Takwasara kamar yadda kuke gani.
Gaskiya ne. Ga na alfadari.
Ga kuma wato Ramadan Garba.
Alfadari
Ramadan, kun ga ta Ramadan ita ma ga ta a leda. Eh, idan Allah ya sa To ga shi.
Da adawa mu ba ma dawa da shi. Alfadari ne.
Ga ta Ramadan. To sannan sai muka zo muka ce ga ta masheki autan Mamman, ga ta autan Mamman masheki, wanda ya sheki ya sheki ya sa wasu sun fita ta cikin kwano, ya sa wasu suna kuka. Wannan masheki ga shi.
Kamar zuwa kenan.
A'a, ai ana gaya mutane ne.
To kamar zuwa.
Masheki. A'a, ke ko ki ma sa ki daga ciki, wasu aka ce kina ciki ne.
Ayo, sai dai wasu.
Masani ba ko kina ciki.
Ci gaba, sai dai wasu.
To sai muka to kan taba hagon Zayyanu.
Gajeren sarki.
Eh, ga ta hagon Zayyanu kamar yadda kuke kallo, ita ma ga ta Ta yi kyau, hagon ta hagon Zayyanu.
Maganin ba. Mai Alasan. Mai rakarkaza Alasan ba.
Sannan sai muka zo kanta wato Alasan Ogan Boye, ga ta Alasan Ogan Boye.
Ya zama oga bayyane.
A Alasan Ogan Boye ga ta.
Eh, ya zama oga bayyane yanzu.
To sai muka zo kan ta Jiniyo Ramadan. Kai, ta Jiniyo Ramadan ita ma ga ta kamar yadda kuke kallo. Kun ga ta Jiniyo Ramadan ita ma ga ta, ga Jiniyo Ramadan yawwa. To sai muka to kanta sarki mai tuta uku, wato sarki Garkocin Do, ga ta nan.
Abu ƙarfin yaro.
Quality one. Garkocin Do, kun ganta ko? Sarki mai tuta uku. Sai muka to kanta yar mage, ga ta yar mage, yar mage baka daɗin goyo.
Gado ba.
To sai muka to kanta Manu, Manin Garkuwar Cindo, ita ma gata.
Gwanin da ba koya mai ba.
Manu kenan, ga ta Manin Garkuwar Cindo. To masu kallon mu, wa'annan riguna dai kamar yadda muke ƙara gaya muku, duk jihohin da kuke so in Allah da zamu kawo muku.
Kuma muna da maganin basir.
Yawwa, kuma akwai maganin sanyi, akwai maganin basir, akwai maganin ulsa, akwai shaddodi, akwai takalma.
Akwai shaddodi.
Duk inda kuke kai da yawa ma mutane wanda suke siyan kayayyaki a hannuna, alhamdulillah, ina ƙara gode muku da kayan mu da kuke samu muke baku akan farashi, kuma muna tuttura muku kaya kuna jin daɗi kamar yadda kuke bugo waya kuke gaya mana, kuma muna jin daɗi. Sannan a magana ta ta ƙarshe ita ce, akwai na ce muku duk wanda Allah ya sa yake da basir mai tsiro, basir mai tsiro, in Allah da ya kira ne mun waya, akwai magani da za a bashi, ba sha ake ba, kuma maganin ba sai da shi ake ba, sadaka ce zaka turo da ita a karɓan ma, turare zaka yi da shi. Idan kai turare kai zauna kai hayaki akan wannan tsiron na basir ɗin, in Allah da insha Allah rabi za ka rabu da shi da ikon Allah. Saboda haka ku biyo mu, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Sanata Tawa, me zaki ce a ƙarshe?
Abin da zan ce ƙarshe, ni da iyayen gidana kudu arewa gura maɗa, ni na ku ce Sanata Tawa, ga babban sallah ya dutso.
To ofis zai fara aiki kenan.
Eh, babban sallah ya
Ya sai leke leke to
Babban sallah ya leko. Alhajin kowa da kowa, an zo babban sallah. Eh, a matsayina na sanata.
A matsayin daga yau Sunan sanata SA leke leke.
ni ma ne wa kaina layya. Eh, in ne wa kaina layya. Masoya na duk mai ƙauna ina jira ragon layya na.
To ofis ya fara aiki kenan.
Ina jira ragon layya na, ni dai na gaya muku masoya na.
To ofis.
Ina jira ragon layya na. Ai ba wani maganan ofis, duk wanda ya bani mai ƙauna ta ne.
Ofis leke leke ya fara aiki.
Kuma yasa ina ƙara jaddada muku, ni fa ba duniyar da ake dambe in gamsu a burge ni in san an min adalci sama da jihar Kano. Nan nake dambe in dai na gasa ne in gamsu a mika min dukiya.
To masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Kun ji mu da wato SA leke-leke, Sanata Tawa, dan da yau ta tayi daga sanata ta koma SA leke-leke. Ofis ɗinta mai ƙarfi ne fa, saboda ofis ɗinta ya fara ƙoƙari a wannan lokaci. Masu kallon mu, muna tare da ku insha Allah rabbi, ku biyo mu. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe muna muku fatan alkhairi.
Ko kuma ne muku fatan alkhairi.
Yawa, saboda haka insha Allah rabbi.
Addu'an.
To masoya 'yan damben ƙasa gabaki ɗaya, wanda yake son wannan riguna zai iya kiran mu a lamba kamar haka: 081 45 39 63 33, 081.
45 39 63 33.
Haba karkar ina girman yaron saboda ɗan yaro ne.
Ga bai da daɗin dambere.
Ya ba dambe da kai ba ‘'yan mage. In an jima in ka sai shayi, shayin ka bai da daɗin kurɓa. Kai bari yaron gaba da daɗin dambe. Jama'a, yaron gana da zafin hannu. Kai ka bugun maza da hannun tsalki, mu kau ana ganin laifinmu. Bawa zaki bugun ƙasa, zaki bugun sama, filin daga.